Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani labari mai daɗi mai faranta zuciya na gagarumar nasarar da sojojin Najeriya suka samu akan 'yan ta'adda a wani gari mai suna Buni Gari da ke ƙaramar hukumar Gujba da ke jihar Yobe, inda 'yan bindiga suka yi gangami, suka yi wani salo na yaƙi, salon yaƙin da a yaƙi in aka yi wa sojoji irin wannan salon galibi akan cin musu. Wani salo ne da ka iya kiran irin wannan salon da salo na harin kwanton ɓauna, shine sojoji mahara su rabu ta ɓangarori daban-daban, sannan su karanta sansanin soji kafin su kai hari, su duba gurin da ya fi raunin tsaro da raunin samun bayanai ta ɓangaren, a kawo hari ta wannan ɓangaren, wanda a turanci ake kira da suna multi-axis attack. To wannan shine salon da su 'yan bindiga suka yi amfani da shi, inda suka rarrabu, wasu ka bullo daga yamma, wasu ka bullo daga kudu, sannan suka saka sansani na Brigade 27 a tsakiya da nufin su ruwan wuta akan sojoji. Haka zalika junction na wato mahaɗa ce ta shinge ne na binciken ababen hawa na shi wannan gari, shi ma sun nuface shi, sun kai masa mummunan farmaki. Sai da sojojin Najeriya sun farka, inda sojojin Najeriya ɗin suka yi turjiya mai ƙarfin gaske, suka yi babban gumurzu da 'yan bindiga, wanda hakan ya bayi ga kashe so 'yan ta'adda akalla mutum 50 kamar da rahotannin ke nunawa, tare da ƙwace makamansu gami da lalata mummunan shirin da suka yi na kai wannan farmaki, wanda zai wahala a yi wa sojoji irin wannan shirin ba tare da an yi galaba a kansu ba. To abin tambayar anan shine, ta aka sojojin Najeriya suka yi galaba akan 'yan ta'adda tare da yawan maharan da manyan makaman da suka zo da su? Domin yanayin makaman da suka ce sun kama yana nuna maka yawan waɗannan wato ko sojoji a waɗannan mahara da suka kawo wannan sansanin soji hari. Ta aka yi sojojin Najeriya suka yi galaba akan waɗannan 'yan ta'adda har suka kashe adadi mai yawa, suka kwato ganimar miyagun makamai daga hannunsu? Wannan shine muhimmin abin da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun bayan shigowar ta'addanci Najeriya, shawara mafi girma da ake bawa gwamnatoci waɗanda suka gabata, tun daga kan 'Yar'adua wanda a lokacin ta'addancin ya fara gawurta, har zuwa Jonathan, Buhari da kuma wato shi wannan Bola Ahmed Tinubu wanda ya zo a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya gaji Buhari a jam'iyyar APC. Duka shawarwarin da ake basu shine ƙarfafa sojoji da makaman da ya dace, biyan buƙatun sojoji tare da basu dukkan abin da ya dace na makamai. Duba da kasancewar 'yan ta'adda waɗanda suke kai farmaki sukan zo da miyagun makamai masu hatsari, waɗanda wani lokacin zaka ji an ce ma makaman da ke hannunsu ya fi ƙarfin na sojoji. Sanin hakan ne yasa 'yan ta'adda ke ƙara ƙaimi wajen samawa kansu makamai masu hatsari, inda suke samun manya-manyan makamai na zamani a kowane lokaci. Kai ko da yanzu sabon shekara ta shigo a sabunta wasu makamai waɗanda za su tashi a duniya, to sai ka samu 'yan ta'addan Najeriya daidai ƙarfinsu sun samo irin waɗannan makaman, wanda haka yake tabbatar da cewa akwai wasu masana yaƙi, masana lago na tattalin arziki, masana tsaro waɗanda suke da alaƙa da waɗannan, suke ɗaure musu gindi, suke ba su makamai, suke ba su bayanan sirri, wanda ƙasashen yamma su aka fi zargi. To arewacin Najeriya ya faɗa cikin fargaba tun bayan da aka yi hari a Mali. Harin da aka yi a Mali ya tashi hankali sosai ga Nijar da ma Najeriya, domin an ga wasu gungu na 'yan ta'adda suna koma North Central, arewa maso me wato arewa ta tsakiya inda ake cewa Middle Belt, suna komawa can a wasu yankuna, wanda wannan ya janyo fargaba cewa akwai yiwuwar cewa 'yan ta'addan za su kai hare-hare a sassa na Najeriya. A fashin bakin da muka yi lokacin da aka yi hari Mali, mun yi bayani game da yankunan da 'yan ta'adda suka fi ƙarfi a Najeriya, wuraren da suka fi kusanci da Sahel ko ma sun shiga yankin Sahel, irin su jihar Yobe, su Borno. A wannan gurin aka fi samun maharan 'yan Boko Haram da 'yan Ansaru da sauransu waɗanda suke ikirarin tada ƙayar baya ta jihadi. Amma a arewa maso yamma, kaga can arewa maso gabas kenan, amma jihohin arewa maso yamma galibi zaka tarar da cewa 'yan bindiga waɗanda suke 'yan fashin daji, 'yan garkuwa da mutane, saboda yanki ne na sabana, wancan yanki ne na Sahel ya fi kusa da Sahara inda 'yan ta'adda suke cin karensu babu baka, suna haɗewa tsakanin 'yan ta'addan yankin Sahel da ke Mali, Burkina Faso, Nijar, suna yin ayyukansu na ta'addanci idan da suke fada cikin manyan saharu suna ɓuya. Yayin da 'yan ta'addar da ke addaban mu a arewa maso yamma, zaka tarar galibi 'yan fashin daji ne irin su Turji, wanda take addabar yankin Sokoto da yanki na Zamfara, Katsina da sauransu, saboda yankuna ne da suka shiga cikin sabana, yankin da yake da ƙarfin wato dazuka, yake da arzikin noma, yake da arzikin kiwo, wanda dama asalin rikicin an ce faɗa ne daga makiyaya da manoma. Ala ayi halin, fitintunu sukan wato gawurta ne Gwargwadon gawurtar 'yan ta'addar da ke addabar waje. To 'yan ta'addar Boko Haram sun fi hatsari sama da waɗancan masu garkuwa da mutane. Masu ɗaukar nauyin waɗancan sun fi ƙarfi sama da waɗannan, saboda manufofi akan 'yan ta'adda masu irajin jihadi sun fi ƙarfi sama da manufofi akan 'yan ta'adda masu karɓar kuɗin fansa. 'Yan ta'adda masu karɓar kuɗin fansa galibi manufa ce ta son kuɗi, manufa ce ta karɓar kuɗi kawai. Ko da a ce akwai manufar karya tsaron ku da sa ku cikin firgici, amma akwai manufofi na karɓar kuɗin, da hana ku noma, da hana ku zaman lafiya, da hana ku kiwo. Da masu waɗannan 'yan ta'addar jihadi akwai manufofi da yawa da suka haɗa da manufar karya tsaro na ƙasa, duk da wancan shi ma akwai wannan manufar, da manufar karya tattalin arzikin ƙasa, duk da ke shi ma wancan akwai manufar, da kuma manufar ɓata sunan addinin Musulunci, tun da yake shi ma can akwai wacce manufar, amma dai ta fi ƙarfi a cikin ɓangaren 'yan ta'addar, wato waɗanda suke alakanta kansu da jihadi. Akwai yunƙurin bankawa yankin kota, a zo a ce duk kuna goyon bayan su, domin waɗancan ba za su taɓa ƙarfi. Fulanin daji masu garkuwa a ce kawai mutane, matuƙar an san mutane suna da addini, ba zai yiwu a ce duk sun haɗe kai da 'yan fulanin daji suna da ra'ayi irin na ɓarayi ba, kawai a yi garkuwa da mutane su karɓa. An san wannan ba zai jima ba. Kawai target ɗinsu ana so a fake da su ne a haɗa rikicin ƙabilanci. To amma ɓangaren Boko Haram akwai mummunar manufa ta 'yan ta'adda, ana so su yaɗa fikira ta jihadin su na ƙarya a cikin mutane. An so 'yan arewacin Najeriya su karɓa, kamar da aka karɓa Osama bin Laden, har hotunan sa ake liƙawa. To su ma a zo a goyi bayan su, mutanen su riƙa yaba musu, ana goyon bayan su, amma samu mabiya mai yawa sun bi su daga cikin fararen hula, sun haɗe da su, sun zama mayaƙan su. Fararen hulan mu su riƙa ɓoye su a cikin su in sun zo. To daga nan gurin sai a samu dama, sai a auna jihohin da hakan suka fiya, irin su Kano, sai a ce to Kano akwai 'yan ta'adda wanda an yi ƙoƙarin dasa su a Kano, mun sani, Bauchi, Yobe, Borno da sauransu. Sai a ci gaba da kai hare-hare a waɗannan jihohi, a kai hari tsakiyar gidajen mutane, a kashe mata, a kashe yara, a ce akwai 'yan ta'adda ɓoye a wajen. Wannan shine mafarkin su, irin abin da suka yi a Gaza da nufin yaƙi da Hamas. To wannan shine dalilin da aka so a bi ta hanyar BH, amma ta ɓangaren fulanin jeji hakan ba zai yiwu ba. Da haka akwai shiri mai ƙarfi game da 'yan ta'addan BH. Yasa duk inda BH suka je ba su da hadafi sama da ƙwace gari. Su a fikirar su ƙwace garin kafa ƙasar musulunci ce. Turawan yamman da ke zugo su suke biya ba su makamai ta ƙarƙashin ƙasa, sun sani ko ba su sani ba, su kuma target ɗinsu shine in sun ƙwace garin su yi ƙarfi a garin, mutanen garin su yi musu biyayya, sai a kashe mutanen garin gaba ɗaya. Wannan shine lissafin, mun sani ko ba mu sani ba. Za a fake da wannan da sunan yaƙi da ta'addanci a target population ɗin. Wannan buƙata ba a ga ta biya da sauri ba, sai aka shigo da ana kashe Kiristoci. Shi ma idan wannan tunanin ya gurɓata tunanin Kiristoci da Musulmai, faɗan addini ya rikice, shikenan sai a zo a ce ai fikirar Boko Haram ce waɗannan, saboda musulmi wani musulunci ya umarni a kashe wani. Wannan ita ce manufar, mun sani ko ba mu sani ba. Don haka mu fahimci dalilin da ya sa irin waɗannan 'yan ta'adda su ake ba su ƙarfi kullum, kamar sun lafa sai ga sun ƙara tasowa da ƙarfinsu, suna iya kai hari har akan sansanin sojoji. In ba su ba, babu wanda ya ƙarfin da zai iya tunkarar babban sansanin soji ya ce zai kai hari. Fulanin jeji ko da sukan kawo sojoji hari, amma ba su iya tunkarar, ba sa iya, ba kasafai suke iya tunkarar cewa ga wani sansanin soji su ce za su je su kai masa hari ba, balle su ce har za su iya ƙwace iko da wannan sansani. Da haka akwai manufa ta ainihin a sa su yi iko na wani ɓangare na wani ƙauye, ƙarshe a zo hakan ya ƙarfi a cikin mutane, sai a zo a ta kashe mutane da sunan cewa ana yaƙi da ta'addanci. Dole ne 'yan arewa su fahimci wannan, masu fikirar bin waɗancan su ma su gane me ake nufi da yankin su. Ba manufa bace ba waɗanda suke ba su tallafi, ba manufa bace ta su taimaka musu. Manufarsu shine su janyo abin da za a kashe su, a kashe 'yan uwansu, a hana yankin su zaman lafiya. Wannan shine, ba wani abu. A taƙaice na ɗan tsawaita bayani akan wannan, bari mu koma kan shi wannan hari a cikin garin Buni Gari. Ta aka yi waɗannan 'yan ta'adda suka kai hari? Ta aka kuma sojojin Najeriya suka yi wato nasara a kansu? Kamar da rahotanni suka nuna daga majiyar sojojin Najeriya, waɗannan 'yan ta'adda sun kai harin ne da misalin ƙarfe 2 na dare. Da misalin ƙarfe 2 na dare, bayan mummunan gangami da suka yi, bayan sun kai harin, sun shirya komai, sun sa lokacin da za su kai harin, sai suka rabu tawaga tawaga ta yadda suka kusan yi wa garin ƙawanya, suka bullo ta sassa daban-daban, musamman sassan da suke kusanci da wato shi wannan sansani na soji na 27. Bari mu koma mu kallo daga tawaga ta farko. Tawaga ta farko, kamar da muka faɗa, ta bullo daga yamma da garin, kamar da kuke gani ga sansanin Brigade 27 nan, wanda shine wannan sansanin soji. Gashi na mun yi zoom ɗinsa, kamar da kuke gani mun sa masa alamar sojoji na Najeriya. To wannan ita ce tawaga ta farko da ta kawo wannan harin. Tawaga ta biyu su ne waɗanda suka bullo daga kudu ta hanyar Damaturu, wacce ta miƙe zuwa arewa, ta fita zuwa ainihin wato garin Potiskum. Ta wannan tawaga ta bullo, ta nan wannan tawaga ta bullo. To wannan tawaga bayan ta zo gwanda ake kira da suna Ganinga Junction, a daidai Ganinga Junction, wannan mararrabar, sai su ma suka rabu biyu. Kaso na farko na tawagar sai koma ɓangaren kudu maso yamma kai tsaye, yayin da ɗaya wanda ya taho, sauran babbar tawagar sai ta ci gaba da tafiya, suka miƙe suka nufaci wannan sansanin sojin. Haka da haka suka sa sansanin a tsakiya. To daga baya kuma akwai Wato shi wannan shingen bincike. Wajen wannan shingen bincike na ababen hawa, shi ma akwai tawagar da ta tsaya ta sa shi a gaba. To a lokaci guda sai ka buɗe wuta, sai ka yi wannan harin. To sai dai bayan fara buɗe wutar a lokaci guda, sojojin Najeriya suka ainihin ankare. Bayan sun ankare, suka far musu. Kafin mu faɗi yadda aka gwamnatin, ya kamata mu fahimci strategy ɗin da yasa 'yan bindiga suka yi wannan salon. Yanayin yadda suka yi amfani da wannan salo na ainihin wato multi axis attack yana nuna cewa su waɗannan 'yan bindiga suna da ilimin abin, wato sun samu waɗanda suka san yadda ake shirya yaƙi. Sun duba hanyoyin da suka fi lago lago, suka fi saurin lago, za a suke da raunin tsaro. Duk inda 'yan ta'adda za su kai hari, farko abin da suke dubawa, suna karantar inda za su kai harin ne. To inda ya fi rashin ƙarfin tsaro galibi ta nan suke zuwa. To gaban sansanin ta daga ɓangaren gabas babu, akwai tsaron sojoji, saboda ga dukkan alamu sansanin ya ba da tsaro ta gaba sosai. Sannan kuma in muka duba a taswirar garin, za mu samu daga gabashin garin ya fi yawa cikin gari nan, tunda a nan ne za mu samu Government Secondary School take, a nan za mu samu Central Market ta Gare take da sauran muhimman gurare. To saboda haka gurin zai samu tsaro sama da baya, zai samu tsaro sama da baya. Saboda me? Ba tsaron gaban gidan soji kaɗai ba, to akwai kuma tsaro na cikin gari wanda dole sojoji za su ba gari tsaro saboda tsaron al'umma. To sai suka yi lissafi, sai suka bullo ta kudu, wasu suka bullo ta yamma. Wannan suka bullo ta kudu sai suka rabu biyu, wasu suka tsaya saitin kudu direct, yayin da suka koma kudu maso yamma sai suka saka sansanin a tsakiya. Waɗanda suka tsaya a shingen bincike, manufarsu shine karyawa 'yan bayan su hanya. In suka lalata shingen bincike, sun buɗe ƙofa da za a shiga daga yammacin garin a kutsa cikin wannan sansanin soji. Sannan sun buɗe hanyar da ta madadi taimako zai zuwa waɗannan sojoji ta ƙasa, sun lalata wannan guri. To a lokaci guda sai suka fara kai hari. Manufarsu shine karya tsaron sansanin da mamayar sansanin. Da haka abin da suka so, sun so su kashe sojoji, su lalata sansanin, sannan su haɗa da kashe dukkan wani soja da ya fita. To sai dai kuma cikin ikon Allah da taimakonsa, sojojin Najeriya sai suka wuce sanin su, sai su suka yi wa 'yan ta'addar akasin abin da su suka yi niyyar yi musu. Allah da taimakonsa da addu'o'in da muke ta yi akan Allah ya kawo zaman lafiya, da yawan addu'o'in da muke wa sojojin Najeriya Allah ba su nasara, sai Allah ya ɗora su akan 'yan ta'adda, suka yi wa 'yan ta'addar rubdugu. Maimakon su zama su suka yi wa sojoji ƙawanya, sai gashi sojoji su suka yi wa 'yan ta'adda ƙawanya. Yaya aka yi suka yi wa 'yan ta'adda ƙawanya? Da dukkan alamu sojojin Najeriya sun samu bayanan sirri, domin karya irin wannan harin wanda za a bullo ta ɓangarori da dama, wato yana buƙatar bayanan sirri. Idan babu bayanan sirri, zai wahala ka iya sani, domin an rikita ka. Shin in ka ce ka ji harbi daga kudu, ka buɗe wuta a kudu, to kuma ya za ka yi da na yamma? In ka je ka ce za ka ji da na yamma, to ga na kudu maso yamma kuma. Idan kana cikin ji da wannan, to ga waɗanda suke akan shingen bincike, su ma can harbi ake, sai ka zaci cewa gaba ɗaya garin ne ake harbe harbe. Babu abin da ya rage wa sojoji sama da su fara neman hanya. To wannan shine, in sun nemi hanya nan kuma za a yi musu rubdugu a bisa abin da aka tsara. To amma sakamakon bayanai da suka samu, ga dukkan alamu sun samu bayanan sirri ne, sai ya kasance sun san ta inda duk waɗannan 'yan ta'adda za su bullo. Wannan kuma yana nuna muhimmancin abubuwa guda uku. Abu na farko, haɗin kan sojoji, don wani operation haɗin kai ne, ya haɗa haɗin kan sojoji da 'yan sa kai. Sannan yana nuna mana muhimmancin mutanen gari su riƙa sa ido akan komai, in sun ga abin da ba su yarda da shi ba, su sanar da jami'an tsaro. Sannan yana nuna muhimmancin gwamnati ta taimakawa da jami'an tsaro da dukkan na'urori na tsaro, domin ta yi sojoji sun hango su ta hanyar amfani da na'urori, ta hanyar sanin ga sunan suna ganin su sanda suke bulwa ta guri kaza, ga sunan ta guri kaza. Ta iya wannan bayanan sirrin na wato artificial bayanan sirri shine bayanin da suka yi amfani da shi ta hanyar amfani da wato na'urori. Wallahu ta'ala a'lam. Ala ayi halin, sojojin Najeriya sun ankare, sun san da zuwan su, sun kuma shirya musu, inda suka samu turjiya mai ƙarfi daga sojoji. Nan fa aka fara barin wuta tsakaninsu da sojojin Najeriya. Bayan ɗaukar wasu lokuta ana musaya, ta yadda sojojin suka ba 'yan ta'addar kashi, suka kashe adadi mai yawa, daidai da bayanin, in na fahimci abin daidai, kusan mutum sama da 30 suka kashe a wannan lokacin, ko kuma kusan guda 50, ina kwantan adadin da wato sojoji suka zubar na ƙasa a wannan lokacin. To bayan wannan farmaki, bayan sun ji wuta a hannun sojojin ƙasa, sai suka fara neman guduwa. Abin da suka fara nema, hanyoyi. Na biyu, dazuka. Na ɗaya, akwai wanda suka nemi hanyoyin kutsawa cikin wasu yankuna da suke ganin cewa ba zai yiwu sojoji a ce sun tsare wannan gurin ba, wanda suke daga cikin gari sun so su bi ta waɗannan gurare, yayin da wasu kai tsaye hanyoyin dazuka suka nema. To sai dai sojojin saman Najeriya sun tallafi sojojin ƙasa, inda suka taimaka wajen kawo musu hari, wanda hakan yake nuna cewa kashe waɗannan 'yan ta'adda da suka gurgudu ya samo asali ne daga me? Harbin jiragen soji, sojojin sama su suka musu ruwan wuta suka kashe su. In ba haka ba kuwa, to ta iya akwai tallafi ta hanyar amfani da drone wanda yake shawagi da ganin inda suke tare da yi musu wuta, amma dai ba a ruwaito haka ba. Ambaton sojojin sama ya tabbatar da cewa Sojojin saman Najeriya su suka masa rubdugu. Shi yasa rahoton ya ambaci cewa sun kashe sojojin Najeriya su kaɗai na sama sun yi nasarar kashe guda 20. In mun haɗa, mun ɗauka can 30 aka kashe, na sama sun kashe 20, sai zama to yayin gumurzu sojojin Najeriya na ƙasa a sansani na 27 sun kashe mutum 30. Yayin wato ko da waɗancan suke tserewa suke shiga dazuka da hanyoyin garuruwa, a nan kuma sojojin sama sun yi nasarar kashe 20. Idan kuma can a gumurzu 20 aka kashe, nan 20 suka kashe, kaga mutum 70 kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Kamar da rahotannin suka nuna, sojojin Najeriya bayan gumurzun, bayan 'yan ta'addan sun tsere, komai ya lafa, gari ya yi shiru, sai suka fara bibiyar hanya domin ganin me ke akwai. Nan fa suka fara cin karo da manyan gawawwaki na 'yan ta'adda. Suka dinga cin karo da gawawwakin 'yan ta'adda. Bayan cin karo da gawawwakin 'yan ta'adda, sun ci karo da alamun jini, jini ya bi hanya, wanda hakan ya tabbatar da cewa 'yan ta'addan, banda wanda aka kashe, akwai wanda aka raunata suka tsere ta hanyar raunata su. Haka waɗannan rahotanni suka zo a jaridar Aminiya, wacce take magana da harshen Hausa, muka tattaro muku su tare da yin fashin baki a kai. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Bayan bayani game da abin da ya faru, ba shakka a shakka akwai darasi mai girma ga gwamnatin Najeriya da ma fararen hula da su kan sojoji. Darasi ga gwamnatin Najeriya shine ta ci gaba da bawa sojoji ƙarfin da ya dace, domin da ba su da makamai yadda ya kamata, da an yi galaba a kansu. Kenan tun farko karfafar jami'an tsaro da cikakken bayani da dukkan kayan aiki wanda suke buƙata na makamai, na'urori, shine zai taimaka a daƙile ta'addanci. Da haka muna jinjina gwamnatin Najeriya a nan gurin, muna jinjina mata, muna jinjina sojojin Najeriya game da wannan bajinta da suka yi. Da haka gwamnati ta ɗauki darasi wajen ci gaba da taimaka musu da makaman da suka dace. Darasin da ya kamata sojoji su ɗauka shine duk lokacin da ka jajirce, jajircewa za ta yi amfani. Jajircewar sojojin Najeriya ta taimaka wajen me halaka waɗannan 'yan bindiga, amma da sun yi sakaci, da sun yi galaba a kansu. Da haka dole ne sojojin Najeriya su zama jajirtattu sama da yadda suke. Duk lokacin da suke kan aiki, kar a riƙa gafala, a riƙa sa ido, domin a kowane lokaci komai yana iya biyo baya. Sannan irin wannan rarraba musu hankalin da aka yi nuna cewa dole ne sojoji su ƙara ankarewa da guraren da suke da raunin tsaro, su ma su zama suna da tsaro, ya zama da ko ina yana da tsananin tsaro. Kada a ga cewa za mu fara ƙarfi a nan saboda ta nan ne 'yan ta'adda za su bullo, ai suna iya bullowa ta inda baka zata ba. Dole shi ma na ɗin ya zama yana da ƙarfin tsaro. Sai mu kuma fararen hula, dole ne darasin da za mu ɗauka, taimaka jami'an tsaro da abin da suke buƙata na bayanan sirri da ba su haɗin kai, shi zai ba mu tsaro. Amma mu ƙyale mu shiru, zai ba 'yan ta'adda dama, in sun gama da su kanmu za su dawo su kashe mu, su kama mata mu, su shiga jeji da su, su ce sai an biya su kuɗin fansa. Daga darasin da za mu ɗauka shine sojoji suna aiki, zagin da ake musu babu haƙƙi, da yawa a fagen daga suke mutuwa. Idan ba mu musu addu'a da fatan nasara ba, to bai kamata mu tafi muna zagin su ba. Zagin da muke musu muna shiga haƙƙin su ne, Allah zai tambaye mu ranar gobe alƙiyama. Yaƙi da kuke gani yana zuwa da abubuwan da ba kwa zato, nasara da rashin nasara. Kamar da kuga 'yan ta'adda sun so su cimma sojoji, to ya kake gani idan kan fararen hula suka je? A irin wannan yanayin ne da watakila soja ba zai iya shiga ba saboda lissafi ake yi, sai ku zaci kin zuwa suka yi. Ba wai hakan nan suke kin zuwa ba, sai an yi lissafi an ga akwai nasara ko ba nasara. In ba nasara, za a bi wata dabara yaƙin ne. Ba kwa ganin a yaƙuƙuwan duniya suka ji an ce ƙasa kaza sun janye? Shin a Mali sojojin Rasha da ake da su na Afirka da sojojin Mali ba su janye ba yankin Kidal, suka bawa 'yan ta'adda, suka bawa 'yan tawaye? Kenan daga cikin yaƙi akwai alkaru walfar, kai hari da guduwa. Ba sharɗi ba ne na yaƙi a ce za a zauna a ta fafatawa kowane lokaci ko da za a mutu. Idan akwai yiwuwar a janye, za a janye. In akwai yiwuwar a kutsa, za a kutsa. In akwai yiwuwar a sawa 'yan ta'adda ido dan ma a san ta ya suke kai hari, ta ina suke bullowa, a tattara su, daga baya bayan samun bayanai a far musu, duka za a iya yi. Da haka mu dai a matsayin mu na fararen hula, ba abin da ya kamace mu sama da yi wa sojoji addu'a, Allah Ubangiji ya ba su nasara, ya taimake su akan 'yan ta'adda, ya kama ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.